Musulmi ba zai kori Kirista a Jos ba, Kirista kuma ba zai kori Musulmi a Jos ba. Kirista ba zai kori Musulmi daga Arewa ba, kamar yadda Musulmi ba zai kori Kirista daga Arewa ba.
Magana. A barista, bari mu duba abin da ya shafi kalamai da wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a yayin da ya kai ziyara Jos ko kuma ya je a duba na kan abubuwan da ya faru, rikicin da ya faru a Jos na rasa rayuka da aka yi. Ya yi bayanin akwai kalaman da yake cewa filin jirgin sama babu wuta, yana ƙoƙarin ya koma. Idan muka duba a baya kuma ya yi alkawari ma 'yan Najeriya lokacin da aka zaɓe shi cewar idan har bai tsayar da wutar lantarki ba a Najeriya, kada ma a zaɓe shi.
Kwarai kuwa.
To gashi yanzu ana batu ne na shiga shekara ta 2027 da za a yi zaɓe. Ga kuma irin kalaman da ke fitowa daga bakin shi. Wannan ke nufin ya ka kalli kalaman shi shugaban ƙasa a yanzu in aka danganta da wancan magana?
To ka san yawanci kamar shi da waɗanda suke tafiyar da Najeriya, abinda suka ɗauki mafi yawan mutanen Najeriya mutane ne wawaye. Don haka za ka ga tun daga 1960 shi abinda su Ahmadu Bello suka yi kamfen a kai, shi aka sake kamfen a kai a 1963. Da sojoji za su kifar da su Tafawa Ɓalewa, shi suka sake maimaitawa. Da sojoji suka zo za su sake kifar da wasu sojojin, shi suka ƙara magana a kai. Lokacin da Shehu Shagari ya zo, wancan abin da na 1960 shi aka sake maimaitawa. Duk siyasar da ke zuwa da abin da za a mana yanzu a 2023, abin da ake mana alƙawura a kai ne a 1960. Ɗan kaɗan ne ya canja. Ai wutan na ciki dama. Wutan lantarki, za mu samar da famfo, za mu gina hanyoyi, za mu gina makarantu. Ka gane ko? Su ne main campaign agents, kuma shi ake har yanzu. Abin da ya ƙaru shine kamar rashin tsaro. Shi ma haifar da shi aka yi. Ka san rashin ruwan ma haifarwa aka yi ai. Rashin wutan ma haifar da shi aka yi. Duk matsalolin Najeriya, shi yasa nake wani lokaci malamanmu da fastocinmu suna bani mamaki. Sai su ce Allah ne ya kawo, kuma ƙarya ne. Wannan abin da ke faruwa da mu gaba ɗaya da ka gan shi is man made. Ɗan adam ne ya ƙirƙire shi. Rashin wutar lantarkin Najeriya ba daga Allah ba ne. Rashin ruwanmu ba daga Allah ba ne. Kai ko fataran da muke ciki, wallahi ba daga Allah ba ne. Ƙirƙira aka yi. Man made ne. So shugaban ƙasa da ya wannan maganan a Jos, ni tambayar da na fara yi na ce, to me ya kawo shi? In dai zai hau jirgi daga Abuja ya zo Yakubu Gowon Airport na Jos ya sauka, bai je inda matsalar ta faru ba, to me?